Jirgin yaƙin sojoji ya hallaka ƙasurgumin ɗan bindiga Alhaji Shanono da wasu 17 a Kaduna. Hukumar Sojin Saman Najeriya NAF ta ce jirginta ya hallaka ƙasurgumin ɗan ta'adda Alhaji Shanono da wasu mayaƙa a Kaduna. Jirgin kuma ya yi raga-raga da maɓoyarsu da kayan aiki a ƙauyen Ukombo mai kilomita sama da 100 tsakaninta da garin Kaduna. Mutum 26 da ake zargin 'yan ta'addan sun yi garkuwa da su sun kuɓuta sanadin lugudan wuta da sojojin saman suka yi. Wannan shi ne kundin kanun labaran namu. Ɗan Ƙwarai Media TV ita take kawo muku sababbin shirye-shiryenta. A daure a danna mana ƙararrawa domin samun sababbin shirye-shirye. Rundunar sojojin saman Najeriya NAF ta halaka ƙasurgumin shugaban 'yan ta'adda Alhaji Shanono da wasu mayaƙa guda 17 a jihar Kaduna, kamar yadda Leadership. Alhaji Shanono da 'yan tawagar sun baƙunci lahira ne a wurin wani taro a Ukombo, wani ƙauye mai nisan kilomita 131 daga Kaduna, lokacin da jirgin rundunar Operation Whirl Punch ya yi musu lugudan wuta a ranar Talata. Kakakin rundunar sojojin saman Edward ya ce sama da bindigu 30, babura 20 lugudan wuta ya ragargaza, yayin da wasu mutum 26 da ke tsare a hannun 'yan ta'addan suka kuɓuta. Channels ta rawaito cewa wannan sumame na ɗaya daga cikin nasarorin da hukumar soji ta samu a yankin, inda kakakin ya bayyana cewa sumamen da jirgin NAF ya kai ya yi sanadin sheƙe ɗan ta'adda da dama tare da rugurguza maɓoyarsu. Ɗaya daga cikin irin waɗannan farmakin da jirgin ya kai jiya, 9 ga watan Agusta shekarar ta 2022, ya halaka sanannen shugaban ɗan ta'adda a Kaduna. Bayan samun bayanan sirri a jiya cewa ƙasurgumin ɗan bindiga Alhaji Shanono ya shirya taro da mayaƙansa a ƙauyen Ukombo, kilomita 131 daga Kaduna. Nan take jirgin Operation Whirl Punch ya tashi zuwa wurin. Da ya isa wurin, ya hangi 'yan ta'addan. Bayan sharar fage da gano babu fararen hula kusa, jirgin ya samu izini ya saki ruwan wuta. Bayanai daga yankin sun nuna cewa harin ya lalata bindigu sama da 30 da babura 20. Majiyar ta ƙara da cewa 'yan ta'addan 18, cikinsu har da Alhaji Shanono, sun baƙunci lahira, sauran kuma suka jikkata. Kuma aƙalla fararen hula sama da 26 da 'yan ta'addan ke tsare da su suka kuɓuta sanadin sumamen da 'yan sojojin saman Najeriya.